أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, ƙarin jaddada godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka wanda ya raya mu, ya ba mu lafiya da dama da sake dawowa wannan majalisi mai albarka a cikin wannan wata mai albarka, a cikin daruruwa masu albarka, saboda ci gaba da karanta littafinsa mabuwayi da kuma fassara shi gwargwadon fahimta. A yau a 25 ga watan shi wannan Ramadan, bayan hijira Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam shekara 1444, wanda ya daidai da 16 ga watan Afrilu miladiyya ta ɗan Maryam 2023. Saboda ci gaba da wannan karatu kamar yadda ya gabata, muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana jagora. Abinda za mu faɗi ya zama ya yi daidai da abinda Allah yake so kuma ya yarda da shi, kuma ya kare harasanmu daga karanta ba daidai ba da kuma bayyana abinda yake ba daidai ba. Muna nan a cikin Suratul Mujadala. A jiya mun kwana akan aya ta 20 daidai, kenan za mu tashi akan aya ta 21 zuwa kuma inda Allah ta'ala ya so. Alaramma, bismillah.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي.
Na'am.
إن الله قوي عزيز.
Na'am. To bayan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hada ya bayyana mana cikakken sakamakon waɗanda suka yi wa Allah kangara da manzon da ya aiko, da kuma ina ne za su ƙarewa, sai ya ci gaba da shaida mana cewa Allah shi da kansa ya wajabta ma kansa, ya farlanta ma kansa, yana mai cewa kataballahu la'aghlibanna ana wa rusul. Wato Allah ya rantse cewa shi ne wanda zai rinjaye da shi da manzannin da ya aiko. Ya riga ya hukunta haka cewa shi ne zai buwaya, zai rinjayi duk wanda an maki ne, zai rinjayi duk waɗanda suke ƙin manzannin da ya aiko, zai rinjayi dukkan masu haɗa da gaskiya, komi yawansu, komi taronsu, komi ƙarhinsu, Allah ya fi su ƙarfi. Allah ya ce inna Allah qawiyyun aziz, tabbas Allah haƙiƙa mai ƙarfi ne, zulquwatul matin, mai ƙarfin da baya ƙarewa ne, balle ma ya nemi tallafi ko agaji, a ƙarfinsa ya isa. Aziz, gagarau, la yughalib, ba a rinjayar Allah. Babu wani ko wasu daga cikin bayi ne wanda za su rinjaye shi, saboda haka shi zai rinjayi dukkan masu haɗa da wannan addini, duk masu ƙiyayya da shi Allah zai rinjaye su. Sai mi gaba.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون.
Na'am. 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 Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan aya yana bayyana mana masu imani na gaskiya, imani na ƙwarai, imani tabbatacce. Wannan kuma ya faru a yaƙin Badar, lokacin da mahaihin Abi Ubaida bin al-Jarrah ta kace mai a can Badar, Badar Kubura, lokacin da maƙiya addinin musulunci suka yi haɗaka sun taho za a murƙushe Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da waɗanda sun kai imani tare da shi, saboda an yi su rinjaye, ga yawan lamba, ga yawan makamai, ga yawan, ga ƙarhi, ga manya-manya sanadidul kufur, gimshiƙan kafirci sun jayo tawaga, an taho ana son a ƙare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka a sake jin maganar musulunci. To akwai daga cikinsu shi Ubaidullah bin Jarrah, to maihinsa na cikin waccan tawaga, shi kuma shi na cikin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waɗanda sun kai imani sun sai wa Allah da rayukansu, lalle ko su ko waɗanda sun kato za su kashe musulunci, sun sallama, Allah ya yarda da gaskiyarsu a cikin wannan aiki. Kawai ana ta bayayye ne da mayahi ne da shi can Da ƙura ta muske ta yaƙi, an fara fafatawa, babu ji babu gani, sai laɓaɓa sai kashe uban, saboda shi uban wato yana daga cikin maƙiya wannan addini. To a nan ne sai ga aya ta sauka: La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Ba za ka taɓa samun ba a wasu mutane da suka yin imani da Allah, imani na gaskiya, da kuma sun yi imani da cewa za a yi rana ta ƙarshe, sun yi imani da lahira, ka same su yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu, suna soyayya, suna ƙamna da duk wanda yake ƙin Allah da manzonsa. Ay yuwaluna man ada Allah wa rasulahu wa shaqahuma. Ba za ka taɓa ganin su suna soyayya da shi ba. Suna so ne, so irin wanga, so na gaskiya? A'a. Ba za ka samu suna so ne ba. Duk wanda ke ƙin Allah, ya hito da ƙin Allah ne a hili, to wanda adda imani cikakke bai so ne. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya jero dangantakar cewa ko da sun shigo cikin wannan tsari na matsayi gare su, imanin su ba zai ba su dama su yi soyayya da shi ba. Shine ya ce walau kanu aba'ahum, ko da sun kasance ubanninsu ne, waɗanda sun ka aihe su, ubannin cikinsu, ko su ne ba son Allah, to ba son su. Au abna'ahum, don mafi girma da kusaci shine haihuwa. Da zarar an ce ga mahaifanka, shikenan, baka da wani girma a gabansu, sannan baka da wani sama da su. To sai aka fara ma da uwaye, ko da uwayensu ne, au abna'ahum, ko kuma ƴaƴan cikinsu ne wanda su sun ka aihe ƴaƴan, muddin ba son Allah, to ba son su. Au ikhwanahum, ko kuma ƴan uwansu, uwa ɗai uba ɗai, ko uba ɗai ko uwa ɗai, daga haihuwa sai waɗannan a matsayi. To ko da ƴan uwansu ne, uwa ɗai uba ɗai, ko uba ɗai ko uwa ɗai, yazzan suna adawa da addinin Allah, ba su son Allah, ba su son ainihin manzon Allah, to su ba su son su. Au ashiratahu, ko kuma danginsu, ɓangaren uwa da uba. Ko da su ne an ka samu waɗanda ke ƙin addini, ba su son Allah, ba su son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to su kuma ba su so ne, ba abin da a tsakaninsu da su illa adawa. Duk kowa da za a yi. Saboda mi? Imaninsu yana tsawatar su da wannan soyayyar, don ba mahallinta ba ne. Wanda ke son Allah, ka so shi don yana son Allah. Wanda ke ƙin Allah, to ka ƙi shi saboda ya ƙi Allah, ba kai wai don ya ƙi ka ba kai. In dai yana son Allah, don kai tsakanin kai da shi wannan daban. Amma in dai Allah ya ƙi, komai matsayi ne, to ka ji rayuwarka ba ka so ne. Sai dai so irin na dangantaka. Mahaihinka ne, mahaihiyarka ce, wanka ne ko ƙaninka ne, uwa ɗai uba ɗai. Wannan so na dangantakan nan da ta haɗa ku shi ɗai ne. Amma in an dawo ta huska addini, a lakum dinukum waliya din. Ku da naku addini, ni ma da nawa addini, ko kuma mu da namu addini, ku da naku. Rana za ta zo wanda bai gane ba daga cikin ku wane ne kan gaskiya, rana za ta zo da za a gane. Wannan ba zai hana kai mu'amalance shi ba mu'amala irin ta addini. In kana da alheri da za ka yi mai, kai mai.
In mahaihinka na, ka ciyar da shi, ka tufatar da shi, ka mai hidima a matsayinsa na mahaihi. Haka mahaihiya, haka ɗan uwanka, uwa ɗaya uba ɗaya, kai masa hidima. In Allah ya hore ma abin mai hidima, ka gaisai, ka sada zumuncinka da shi, kai mai alheri. Wannan na ‘yan uwantaka ne. In harka addinin su ta tashi, ta can shi addinin su. In taka ta tashi, ka tai zuwa taka. Ba ana nuhin cewa ka kace ma'amala kwata-kwata da shi ba, ka sadar da shi, don wala Allah shi bai sadar da, ko bai sadar da kai, kai ka sadar da shi. Ko bai ziyara ka a matsayin ɗan uwa, kai ka ziyarce shi. Kuma in kana da abin alheri, kai mai. Addinin Musulunci addini ne mai, wato na mu'amala kyaukyawa, kuma ya yi horo da a sadar da zumunci, ya yi tsawa mai gamni kan kace zumunci. Amma dai an dawo ta kan addini, to babu sassabci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ula'ika fi qulubihim, kataba fi qulubihim al-iman, ko? Waɗancan Allah ya rubuta imani a cikin zukatansu. Ai Allah ya tabbatar da, kataba a nan ai asbata. Allah ya tabbatar da wato imani a cikin zukatansu. Ko kuma Allah ya sa imani a cikin zukatansu. Wa ayyadahum bi ruhin minhu, kuma ya ƙarfafe su da ruhi na daga gare shi. A ruhi asali yana nuhin rayuwa ne, amma a nan wato Allah ya sanya musu ruhi, ma'ana ya sami musu juriya, wani irin hali ya ba su na komi zahi za su iya riƙe gaskiya, su rungume ta runguma kuma su yi aiki da ita. Allah zai cire musu wato ainihin jin tsoro ko shakkun aiki da gaskiya. Allah ya ƙarfafa su da wannan. Babu ruwansu. Duk abin da za ka ce, ka je ka ce. In dai addini ne, aikin Allah ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to za su yi su. Wa yudkhiluhum ko a jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha. Kuma Allah ya musu tattalin shigar da su a cikin aljannar da ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta, kuma suna abin ƙaddara madawwama a cikinta. In sun shiga, sun shiga ne alal abadi ne, har abada ne, babu maganar hita. Duk daga cikin daɗi, babu daɗin da kana rungume da daɗi a ce ma bai ƙarewa, kuma kai ba za ka ƙare ba. To daɗin ya yi daɗi. Duk daɗin duniya matsala ta yi, wato in an kwatanta shi na lahira, ƙarewa zai. Ka gani ko? Zai ƙare. In kuma ya kai haddin da ya cika maka ido ko ya cika muku ido, kuna ganin bai ƙarewa, to mai shi zai iya ƙare sai ya bar daɗin. To kaga in ya tuna ma daɗin bai ƙare, amma shi zai iya ƙare ya bar daɗin. Ku kuma da rai ne Allah zai raya shi ya kai shi rayuwar da wato ba zai ji daɗin daɗin ba ma. Daɗin ma bai da daɗi a wuri ne. In mutum ya ɗabi shekaru sai ya ta asibiti, sai a ce mai to banda nama. Wani sai ya yi mamaki, eh? Banda nama. Shi nama dai. A ce to shi kyato tuwon gada an ka haifai a ciki ne, shi kyahura. Soye shi bari. Saboda waɗanga duk sanda ya ci wani daga cikinsu zai dago mai wata matsala. Sai a ce to bari, gashi nan da rai ne fa. Amma yanzu an hana shi shan wanga daɗi. To amma daɗi na lahira, daɗin aljanna, ba ka ƙarewa, bai ƙarewa. Ba ka ƙarewa, bai ƙarewa. Sannan in ka ci shi ba ka tunanin komai.
Baka tunanin an jima in ni sha ruwa in ta zuwa fitsari, baka tunanin in ni ci abinci ni ƙoshi an jima zan je in yi kashi. Duk babu waɗannan, ba masassara, babu ciwon kai, babu komai. Duk gaba ɗaya Allah ya aje bayi ne banda daɗi, babu abin da za su sha. Ka Allah ya sanya mu a ciki. To kuma Allah ya musu tanadi saboda me? Wannan imani na da gaske da gaske da Allah ya ba su. In dai magana gaskiya ta, kowa ba su shakka. Ka Allah ya sanya mu a ciki. A menene? Radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, Allah ya yarda da su, abin da sun kai na ayyuka Allah ya amsa, Allah ya amshi aikinsu. Waradu anhu, su ma sun yarda da sakamakon da Allah ya ba su na ayyukan da sun kai, sun yarda, sun gamsu, sun gamsu, babu matsala. Sai ya ci gaba da cewa ni ulaika hizbullah, wayannan ko wayancanenka masu wannan siffa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce su ne ‘yan ƙungiya ta Allah. Junduhu allazina yamtathiluna awamirahu wa yuqatiluna a'da'ahu, su ne waɗanda wato suna bin umarnin Allah. In dai Allah ya ce to babu ruwansu, yi za su yi, ko suna jin daɗi ko ba su jin daɗi za su yi saboda Allah. Duk wanda zai magana ya daɗe bai magana da zai ba, babu, bai cikin abin da a gabansu. Wannan ba ƙaramar baiwa ba ce, ba ƙaramar falala ba ce. Kuma suna taimaka ma wato dukkan mai son Allah, su a wurinsu shine masoyi. Ala, ku saurara, inna hizballahi humul muflihun. Lalle 'yan ƙungiyar Allah su ne masu rabauta, su ne waɗanda za su samu babban rabo. Alfa'izuna bisa adati duniya wal akhirah, su ne waɗanda za su ribaci rayuwar duniya kuma su ribaci ta lahira, double, here and there, da nan da can za su more, za su more. Ya Allah, ka sanya mu cikin 'yan ƙungiyarka. Duk abin da za mu yi, Allah ka sa mu yi shi don neman yardarka, kuma Allah ka yarda ka karɓa. Wannan shine ƙarshen ita wannan sura, wato Suratul Mujadala. Abinda mun ka faɗi ya zamo daidai tun daga farkon da har yau da Allah ya gwada mana ƙarshen. A haka Allah ya so, ba mu da ƙarfi ko dabara a ciki. Allah ya karɓa, Allah ya ba mu lada, Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta mu da yin aiki da abin da muka ji a ciki. A sura da take biye da wannan ita ce Suratul Hashir. A jeri ko tsarin surori na Alƙur'ani tun daga Fatiha kawo kan wannan sura, Suratul Hashir, ita ce ta 59. Kuma wato sura ce 'yar Madina, wato sura ce da ta sauka bayan hijira. Tana da ayoyi 24 kawai, ayoyinta 24 ne. Daga cikin babban darasi daga cikin darussan da wannan sura za ta koya mana shine idan Allah ya tashi taimaki wanda ya dogara gare shi, to Allah zai bi da shi hanya mai sauƙi, sai ya ba shi taimako kuma ya fito mai da taimakon ta inda ma bai tsammani. Saboda mi? A ya dogara ga Allah, bai tunanin akwai wani wanda zai yi shi, Allah zai gwada mai shine maga'ishi ne. Saboda haka kada ka taɓa razana, in dai ka dogara ga Allah ga duk lalurar da ka huskanta, to kakka kace, Allah na tare da kai. Da ko an san me kake ko ba a sani ba, kai dai ka san ka dogara ga Allah. Duk abin da ya huskanto ka, ka dogara ga Allah. In dai da gaske haka yi, Babu shakka Allah kana tare da Allah, kuma Allah zai ma mafita. Kuma yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai mai mafita. Saboda haka, insha Allahu, ita ma za mu fara yanzu. Allah rama kace.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض.
Na'am.
وهو العزيز الحكيم.
Na'am. Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa huwa al-azizul hakim. Ma fi samawati wa ma fil ard, dukkan abin da yake a cikin sama bakwai da ƙasa. An kawo ma wadda take gwada abin da ba su da hankali, saboda rinjayar da masu yawa. In ka dubi 'yan adam, sai ga ba su kai kingin halitta ba. Duk in an tara halittu, a tara komi da komai, da duwatsu da itace da komi da komi da komai, a tara su, 'yan adam ba su kai su yawa. To Allah sai ya rinjayar da masu yawa. Don haka sai an gato da damirin ma, ma fi samawati ma fil ard, dukkan abin da yake a cikin sama da ƙasa, sabbaha lillah, ya tsarkake Allah, min kulli ma yaliqu ma la yaliqu bi jalalihi. Dukkan abin da bai dace da matsayin Allah da girmansa ba, suna tsarkake shi da gare shi. Saboda haka ku 'yan adam, in kun yi, kun shiga taro. Akwai mahi yawa masu yi, ko in kun yi kuna cikinsu, in ba ku yi ba mahi yawa suna yi. Saboda haka ku bari a bar ku baya. A wani wurin sai sabbaha lillahi man fi samawati wa man fil ard, sai a kawo man, ita ko tana gwada cewa masu hankali ake magana. Duk wanda Allah ya so haka yake sarrafa abubuwansa. Saboda haka wato waɗannan abubuwan da suke a sama da abubuwan da suke a ƙasa gaba ɗayansu suna tsarkakewa Allah gabarin dukkan abin da bai dace da Allah ba. Suna tsarkake shi daga samun mata, haka samun ɗa, samun mataimaki wanda zai taimake shi saboda wata gajiya, Allah gajiya ta koru da gare shi. A wa huwal azizul hakim, kuma shi gagarau ne, ya gallabe kowa, ba wanda ga gallabarsa. Sannan alhakim mai hikima ne, yana aza tsara komi bisa ga yadda ya dace a tsara shi. Haka Allah yake, komai Allah ya aza shi daidai. Allah bai kuskure. Duk abin da kaga Allah yadda duk kaga yayi shi, to shi a daidai da wannan. Alhakim kenan. Sai mi gaba.
هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر.
Na'am.
ما ظننتم أن يخرجوا.
Na'am.
وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله.
Na'am.
فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا.
Na'am.
وقذف في قلوبهم الرعب.
Haka.
يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين.
Na'am.
فاعتبروا يا أولي الأبصار.
Masha Allah. A shi Allah ɗin nan wanda duk abin da ke sama da ƙasa ke tsarkakewa, gagarau ɗin nan mai hikima, huwa allazi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal alhashr.
Shine wannan da ya fitar da waɗanda sun ka kafirta min ahlil kitabi, daga cikin ma'abuta littahi, daga cikin waɗanda an ka ba su littahi, su ne Yahudu da Nasara, min diyarihim, daga gidaddajinsu, li awwalil hashr, a farkon gargarawa, a farkon gargaɗi, a farkon taro. Su Allah ya fara fitarwa. A hum Banun Nadir, su ne Banun Nadir. Wahum rahatun min al-yahud min zurriyati Harun alaihi salam. Wata ƙungiya ce daga cikin Yahudawa da sun ka zo sun ka zauna a gehen Madina. Sun kahu, sun gina garin ginawa, sun tsayar da gonaki na lambu, na kayan marmari, na kayan 'ya'yan itace. Sun katangance garin, sun gina birni wanda ya kai ya ginu. A zaton waɗanda ba su ba da su, cewa waɗannan su kam sun tsira, ba wanda ya isa ya zo ya musu barazana ko ta waje. Don haka suna ganin cewa sun kai sun isa. To babu wanda, duk wanda ya taɓa Allah, Allah sai ya gwada mai bai isa ba. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ba mu labari, ya ce ma zanantum an ya kharuju, ku din da kun kasan su da kuma inda suke zaune, ba ku tsammani za su iya fita da garin, ba ku tsammani. Ma zanantum ayyuhal muslimuna anna Banin Nadir yakhrujuna min diyarihim, ba ku tsammanin za su iya fita daga waɗannan gidaje, a ce akwai wani abu, wata barazana da za ta fitar da su daga garin. Kai, ba ku zaton hakan. Li'izzatihim wa man'atihim, saboda sun kai haddin gagara, su sun ɗauka sun gagara, suna da katangin ne da sun ka ƙera waɗanda ke ba su kariya, ba ka iya shigowa garinsu. Wa kanu ahla husunin mani'a. Babu tattalin da aka yi na tsaron gari, na kariya, wanda ba su wa birninsu ba. Saboda haka sun ji sun isa. Wa zannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah. Suna tsammani wato wannan tanadi da sun kai na tsaron garinsu, na birninsu, wato zai iya kare su daga azabar Allah, zai iya kare su daga kamun Allah. Fa'atahum Allah min haythu lam yahtasibu, sai Allah ya zo musu ta ɓangaren da ba su tsammani a zo musu. Atahum amrullah min jihatin lam yakhtur bi balihim annahu yatihim amruhu minha. Ɓangaren da ba su tsammani Allah ya hito musu don ya tarwatsa su, to sai Allah ya hito musu can inda ba su zato. Saboda Allah ya shirya zai taimaki annabi da waɗanda sun ka imani tare da shi. Don haka tsari ne na Allah ya tsara haka za yi. Wa qazafa fi qulubihim al-ru'b, Allah ya jefa tsoro mai ƙwari a cikin zukatansu. Wanda ke jijjiga ainihin zukatansu, wanda ke kada gabansu, tsoro. Kirazansu cike da tsoro. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce nusirtu birru'bi masirata shahar. Daga cikin taimako da mu'ujizozi da Allah ya keɓanci annabi da su shine ya ba shi tsoro na tahiyar wata guda. Tahiyar wata guda Yanzu a Najeriya daga bangon ta na ƙarshe zuwa na ƙarshe, in ana ta ana a ƙasa, ana ta ana kwana 30 ba a kai ba. Wata guda daga nan boda zuwa bakin ruwa ana wata guda ba a kai ba. Wai ko a yi zanguna, a yi zango, a yi kwana 30 ba a kai ba, ana yi. To kaga wani ya ce ba a yi. To in an yi da iyaka kenan ko? To misali annabi na nan, kahin shi kai can wurin, tsoro da Allah ya bashi ya mamaye haccan hankalin duk wanda yake maki Allah tun da nan haccan ya tashi. La hawla wala quwwata illa billah. To kahin ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tasan musu, tsoro ya cika kirazansu. Yanzu duk sun mance da wannan tsarin da suke da shi, wanda suka takama da kuri da shi. Yakhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin. Da sun kaga haka, ga annabi sallallahu alaihi wasallama ya danno ko ga nan tayi, sai sun ka fara yanzu sun tabbatar da garin bari za su bar garin. Sai sun ka fara ɓata ginoninsu, suna kashe su ta ciki. Saboda me? Suna jin baƙin ciki yadda za su bar gari salon alin musulmi su zo su gada. Wannan abin ta shige musu a rayuwa shine babban baƙin cikinsu. Don haka sai sun lalata wasu ababe a ciki. To amma ba su iya yi, ba za su iya ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce na'am, da kuma hannayen mummunai, su suna kashe ginoninsu da hannayensu, sannan da hannayen mummunai su ma da sun ka zo sun ka samu kayan sun kai ta kacaccalewa. Don su ba wai son na su aka, Allah na so ne ya sa takaici wato a cikin zukatansu, shi gwada musu shi Allah ba su iya ba, shi ya iya. Shi gwada musu ba su da ƙarfi, shi ke da ƙarfi. Lokacin da sun ka tabbatar da cewa barin garin ya zo masu kenan, Allah Tabaraka wa ta'ala ce fa'tabiru ya ulul absar, ya kuma abuta hankali masu basira, to kuwa astu ilamu anna Allah yaf'alu mithla zalika biman ghadara wa hada Allah. Ku sani Allah Tabaraka wa ta'ala yana irin wannan kwatankwacin aikin ne ga duk wanda ke ƙoƙari ya yaudari, ya yaudara a cikin addini, ya yaudari Allah, ya yaudari manzon Allah, ya yaudari masu imani, wanda yake wa dokokin Allah kangara, shiƙe Allah a fili, kuma shi hito da adawa ta ga Allah da manzo a fili. To haka Allah ke mai kowane ne. Saboda haka duk wanda ya taso zai haɗa da musulunci, to ka sa mai ido ka gani ina ne zai karewa. Yanzu sun fita daga cikin garin, sun ɗan ɗebi abin da suka ɗiba. An yi musu wata 'yan nasiha, kowa shi ɗan ɗebi 'yan kayan ko lodin raƙumi ne ko abin hawa ne, ya ɗauki abin da zai taya, duk sauran za a bar su da komi da komi da a cikin garin. Wannan Allah ne da kansa, babu wata wahala da musulmi Allah ya sa. Kaga sun samu taimakon Allah ta hanya mai sauƙi. Saboda me? Saboda tsoron Allah, saboda ainihin wato imanin su na gaskiya. Sai ya ci gaba da cewa
ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار.
na'am Na'am. Walaula an kataba Allahu alaihimul jala'a la'azzabahum fid dunya wa lahum fil akhirati azabun nar. Ba don da Allah Tabaraka wa ta'ala ba ya wajabta korarsu, korar taronsu, haɗa su a kore gaba ɗaya, ba don da Allah ya rubuta musu wannan ba, la'azzabahum fid dunya, da Allah ya musu azaba kamar irin wanda an kawa Banu Quraiza. Da Allah ya yi musu azaba a duniya, to wannan sun samu wato wani sauƙi ne ga abin da Allah ya tsara yadda za a katattala su a kumeta su. A zo a yaƙe su, a kama su a matsayin bayi a nan duniya, kama fu'ila bi Bani Quraiza, kamar yadda an kawa Banu Quraiza. Su kan haka Allah ya ƙyale, an ka zo an ka fafata da su, aka karkashe su, aka zo aka kamo waɗansu a matsayin bayi, aka bautar da su. To ba don da su suka samu wannan daga Allah ba, na korarsu kawai za a yi, to da an yi musu da an kawa Banu Quraiza, saboda Allah ya gwada musu cewa shi Allah, shi Al-Aziz Al-Qahhar, gagarau ne, ba a iya hinkarinsa sai dai ya hekari. Sai ci gaba da cewa mi walahum fil akhirati azabun nar. A nan duniya kenan, ya ce kuma a lahira suna da azaba ta wuta. Nan duniya an kaskanta su, an karkashe su, an kamo su a matsayin bayi, ana bautar da su, a kai kasuwa a sayar, a sa su aiki mai wahala, babu yadda sun ka yi. Sannan kuma su koma lahira su isko uwa uba, su iska azaba ta wuta wadda Allah ya musu tanadinta. To amma sai Allah ya musu wannan sassabci. Yanzu musulmi sun shiga a gari, sun shiga, ga dukiya nan. To haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya shiga a garin da shi da sahabbai sun taɓa aiki don dai su san cewa, don a ba su zahi. Shine gaba yake cewa me?
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله.
Na'am.
ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب.
Zalika bi annahum shaqqu Allah wa rasula. Wancan abin da Allah ya yi musu na tattara su a kore daga garinsu, an yi musu haka ne saboda ƙin Allahnsu da annabin da ya aika musu. Wa man yushaqillaha, duk wanda ya wa Allah kangara, yake sabawa Allah, fa inna Allah shadidul iqab, to ya tabbata ya sani cewa Allah mai tsananin uquba ne ga waɗanda yake maƙiyansa. Allah mai tsananin uquba ne, in ya kama su ba za su ji daɗi ba. Saboda haka duk wanda zai ƙin Allah, ga hili ga mai doki. Ya je waɗanda sun ka gabace shi, ga wanda sun kai kuma ga wanda Allah ya masu. Shi yasa ake karanta mana wannan abu. Ba wai karanta ɗaya mu ji ba ne, a'a, mu karanta a mu ji waɗanda sun ka gabata da waɗanda sun ka aikin alheri da waɗanda sun ka abin tsaya, a kowane mu ji ƙarshe ne. Saboda me? Kowa ya ɗauki abin da aka ce ma in kunne ya ji jiki ya tsira. Kaji wane ya yi aiki iri kaza, ga abin da ya faru gare shi. To kai in kana da hankali ba sai an ce ma ba, kakka yi, don in ka yi abin da ya same shi zai same ka. In alheri ne ya yi, to alherin kai ma ya same shi, alherin kai ma zai same ka. In sharri ya yi, sharrin ya same shi, to kai ma in kai irin sharrin, Wato sharrin zai same ka. Ba karanta da aka ba a bayyana mana shikenan mu wuce. A'a, tuna muna akai yadda rayuwar take tun sadda ta fara da inda take da kuma yadda za ta karewa. Sai mi gaba.
ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله.
Na'am.
أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين.
Na'am. A lokacin da musulmi suka shiga a cikin garin Banun Nadir, suka shiga aiki, aka samu dabinai, suna da wani dabino na musamman. Dabinonsu yana da kyawu fiye da kowane dabino da kake tunani. Suna da manya-manyan gonaki na dabino. Da sun ka shiga sai sun ka fara kamtsate ta sarewa, a sa wuta. To daga can wato abin sai yake ba su mamaki. Faƙala Banu Nadir wa hum ahlul kitab, sune mutanen littafi, sune Banu Nadir, suka ce ya Muhammad, alasta tas'umu annaka a nabiyun turidu salah? Shin kai ba annabi ba da ke riya cewa kai kana nuhin gyara ne? Afa mina salahi qat'un nakhl? Shin na daga cikin gyara a ce ka isko itace masu albarka da alheri ke ta sare su? Wa harqul shajar, ka samu itatuwa masu amfani kana ƙone su. Wa hal wajadta fi ma unzila ilayka ibahatul fasad fil ard? Shin ko daga cikin abin da an ka saukan ma ka samu inda an ka halatta ayi barna? Don ga barna ta haka yi. Fa shaqqa zalika ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin sai ma annabi sallallahu alaihi wasallam nauyi. Wa wajada almuslimuna fi anfusihim, a sai musulmi su ma da damuwa annabi su ma su sun ka shiga damuwa, wato babu daɗi. Ga yanzu suna wani aiki, an zo an ce musu ina dalili. To ana cikin haka fa nazalatil aya, sai wannan aya ta sauka, saboda Allah yana so ya warware wannan matsala, ya fitar da annabi da waɗanda sun ka imani tare shi daga cikin damuwar da suke. Gashi ana mai san musu martani, ana mai san musu magana, amma ba su da ansa da za su ba su. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yace ma qad'atum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi iznillah. Duk abinda kun ka sare, kun ka yanke na wannan na dabino, aw taraktumuha a qa'imatan, ko kun ka barta a tsaye ala usuliha, bisa ga asalinta ga ta nan tsaye, ba abinda an ka taba. Fa bi iznillah, wannan da iznin Allah, ai da umarnin Allah ne. Sare wanda an kai Allah ya ce a sare, wanda an hako ne Allah ya ce a ƙone ta, wanda an ka bari tsaye ba a taɓe ta ba, haka Allah ya ce yayi. Haka Allah ya ce yayi. Saboda haka annabi da waɗanda suke tare da shi akan daidai suke, daidai ne suke. In kuna haƙuri ku Allah ya haka wali yukhzi al-fasiqin, saboda ya kumyatar da fasikai, ya kumeta su. Duk waɗanda suke fasik Allah ya kumeta su, ya gwada musu ba su isa ba. Wa humul yahud, su ne yahudawan nan. Wa yugizuhum Fi qat'iha wa tarkiha, ya dura musu takaici na saran da aka yi masa saboda suna jin ciwo sosai. An sare wata, an bar wata. Fa innahum idza ra'aw almu'minin yatahakkamuna fi amwalihim, suna yin wanda sun kaso a cikin dukiyoyin nan nasu, kaifa sha'u, yadda sun haga dama, min alqata'i wat tarki wazdiyadil gais, da yadda suke aikin da suke yi na don a ba su haushi, a takaita su, kuma babu yadda za su yi. Saboda haka suke yin wannan aiki, suna yin abin da sun haga dama a cikin dukiyar. To wannan zai takaita su, zai sa su ji ciwo na gaske. Sai mai gaba.
وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله ولكن الله يسلط رسله على من يشاء.
Na'am. Na'am. Na'am.
والله على كل شيء قدير.
Na'am. Wa ma afa Allahu ala rasulihi minhum, abinda Allah tabaraka wa ta'ala yabba annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na dukiyoyin kafirai, Allah yana faɗa musu cewa wa ma aujaftum alaihi min khailin wala rikab, ba wata wahala wadda kun kai da shi ta hawa dawaki a je abin nan ana kai hari, da raƙumma da ake hawa a je a yi tahiya mai tsawo, a je a wahala, babu ko guda daga ciki wanda kun kai na wahala ku musulmi. Ba wata wahala wadda kun kai game da samu wannan abu. Walakin Allah ko sai dai Allah yusallitu rusulahu ala man yasha, Allah ne yake aza manzanninsa ala man yasha, bisa ga wanda ya so daga cikin bayansa, ya sallada su, ya aza su bisa ga maƙiyansa. Allah yake yin wannan. Saboda haka wannan abin da an ka samu, to ta haka an ka same shi, Allah ne da kai ne ya samar da shi ba tare da wahala kuma. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Kuma Allah subhanahu wata'ala wato bisa ga komi mai iyawa ne, shi mai ikon yi ne akan komai, babu abin da ya buwaye Allah. Saboda haka yanzu wannan dukiya da an ka samu sai wanda Allah ya kasa ta, tashi ce. Sai ya ce mi? Na'am. To lokaci yayi kuma an kaci. Abin da mun ka faɗi daga inda mun ka fara zuwa nan da lokaci yayin da za mu tsaya, wanda kuma ya yi daidai da abin da Allah ta'ala yake so kuma ya yarda da shi, wannan iyawarsa ce da ikonsa, abin da ya kaddara kenan. Muna fatan Allah ya karba, kuma Allah ya arzuta mu da kiyayewa da yin aiki da wa'astuwa da abin da mun kaji. Allah ya.